Ko kun ji labarin cewa Najeriya ta halasta cryptocurrency? Ku biyo ni cikin wannan bidiyon domin jin yadda ta kaya. Sanata Osita, ɗan majalisa, ya fito a gidan talabijin na AIT inda ya ce sabon Security and Investment Act da suka yi gyara yanzu ya halasta cryptocurrency. Amma akwai sharaɗi da ƙa'idodi da dole ne sai an bi su. Gwamnatin ƙasar ta ba SEC ikon kulawa da harkokin cryptocurrency. Yanzu idan za ka ƙirƙiri project na cryptocurrency ko kuma kana da kasuwar hada-hadar crypto, dole ne sai kun je ofishin SEC domin yin rijista. Amma fa waɗanda suke yaudaran mutane, suke ƙirƙiran Ponzi scheme, suke cutar da mutane, an tanadar musu hukunci mai girma wanda za su yi shekara 10 a gidan yari, sannan da taron kuɗi naira miliyan 20. Shin kuna ga wannan matakin da Najeriya ta ɗauka ya yi daidai ko kuwa? Mu haɗu a comment section. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, ina neman alfarma don Allah ku min sharing. Na gode.